Mai cewa tambaya ta ita ce, idan mutum yana da janaba kuma sai ya makara, sannan kuma dama ya kwanta da yin azumi, to rashin yin wanka da bai yi ba kafin fitowar alfijir ya lalata mishi yin azumin kenan, ko kuma zai iya wucewa da azuminsa? Shine tambayar da wannan ɗan uwa yake.
Idan mutum ya niyya zai yi azumi kuma sai ya waye gari da janaba, wannan bai hana shi ya ci gaba da azuminsa. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa thumma atimmu siyama ila al-layl, thumma atimmu siyama ila al-layl. Ko da mutum ya waye gari, ayar cikin suratul baqara, ko da mutum ya waye gari da janaba zai iya ci gaba da azuminsa zuwa dare ko zuwa lokacin shan ruwa. Wannan babu laifi.
Na'am malam.
Uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Alima Allahu annakum satakhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum. Yace fal'ana bashiruhunna wabtaghi ma kataba Allahu lakum. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Istinbat da malam fiqhu da tafsiri suka yi daga wannan ayar shine mutum zai iya wayan gari da janaba a cikin Ramadan, ba ma azumin nafila A cikin Ramadan zai iya wayan gari da janaba a jikinsa, to wannan janabar ba ta hana shi ya ci gaba da azuminsa.
ba. Na'am.
Kawai wanka zai yi, ya yi sallarsa, shikenan sai ci gaba da azumi.
Na'am, Allah ya saka da alheri.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.